Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran. Shugaba Buhari ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin bayar da agaji su tallafa wa mutanen da ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a Pakistan. Rundunar sojin Najeriya ta kori jami'anta biyu da suka kashe malamin addinin Islama a jihar Yobe. Har yanzu akwai makarantun sakandare kusan 75 da ke rufe a Zamfara a cewar gwamnatin jihar. A labarin ƙetare kuwa, Pakistan ta fara neman taimakon duniya sakamakon ibtila'i na ambaliya da ya faɗa musu. Sai kuma a fagen wasanni, inda Arsenal ta doke Fulham da ci 2-1, sakamakon da ya ba su damar ci gaba da zama kan gaba a Premier bana. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana alhininsa game da ambaliyar ruwa mafi tsanani a tarihin ƙasar Pakistan, inda kuma ya nema wa ƙasar wato tallafi daga hukumomin duniya. Ambaliyar ruwa dai ta ritsa da gidaje kusan 500,000, wanda kuma ya shafi aƙalla mutane miliyan 30 tare da kashe mutane fiye da 1,000. Kazalika ambaliyar ta wanke ɗaruruwan hanyoyin mota da gadoji da sauran kayayyakin more rayuwa da ba a san iyakacinsu ba. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shi ta fannin ya wato watsa labarai Garba Shehu ya fitar, shugaba Buhari ya ce 'yan Najeriya na ci gaba da taya 'yan ƙasar Pakistan addu'o'i a yayin da suke fuskantar wannan bala'i mafi girma. Shugaba Buhari ya roƙi Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin agaji su taimaka wa jama'ar da ruwan ya raba da muhallansu da kuma tallafa musu da abinci a yayin da miliyoyi ke buƙatar agaji. Kimanin makarantun sakandare 75 ne ke ci gaba da kasancewa a rufe a jihar Zamfara sakamakon matsalar rashin tsaro a jihar. Babban sakataren ma'aikatar ilimi ta jihar, Alhaji Kabiru Attahiru, ne ya sanar da hakan ranar Asabar a garin Gusau. Ya yi wannan jawabi ne yayin wani taron yini biyu akan manufar ilimin 'ya'ya mata ta ƙasa wato NPGE da hukumar kula da ilimi bai ɗaya ta jihar wato SUBEB tare da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF suka shirya a jihar. Attahiru ya ce mafi yawan makarantun na mata ne da ke rufe, kuma an kulle su ne a wato tun daga watan Satumbar 2021 bayan kai hari biyu daga cikin makarantu wato makarantun a jihar. Sai dai ya ce gwamnatin jihar na ta aiki ba dare ba rana wajen ganin ta sake buɗe makarantun da aka rufe kusan shekara guda bayan barazanar 'yan ta'adda. Ya ce gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rufe makarantun ne bayan masu satar mutane sun sace ɗalibai 75 daga makarantar jeka ka dawo ta gwamnati da ke garin Kaya a ƙaramar hukumar Maradun ta jihar. Rundunar sojan Najeriya ƙarƙashin Bataliya ta 241 ta kori dakarunta biyu daga aiki waɗanda ake zargi da kashe malamin nan na addinin Islama a jihar Yobe wato Gwani Aisami a makon da ya gabata. Sojojin biyu su ne Kofur John Gabriel da Adamu Gideon, waɗanda rundunar 'yan sandan Najeriya ta gabatar ga manema labarai ranar Alhamis a Abuja, inda babban wanda ake zargin ya bayyana yadda ya harbe malamin. Muƙaddashin kwamandan rundunar ta 241 da ke Nguru ta jihar Yobe, Laftanar Kanar Ibrahim Osabo, ya faɗa wa manema labarai cewa wani kwamitin haɗin gwiwa ne da aka kafa tsakanin 'yan sanda da soji ya kama su da laifin. Kamfanin dillancin labaran Najeriya na NAN ya rawaito cewa an rage wa waɗanda ake zargin mukami kafin a kore su. Ya ce an kori sojojin ne akan tuhuma biyu da suka ƙunshi gazawa wajen gudanar da aikin su da kuma ɓata sunan aikin nasu. Kanar Osabo ya ƙara da cewa za a miƙa su ga 'yan sanda a birnin Damaturu domin gurfanar da su a gaban kotu. Babban jami'in bataliyar ya yi Allah wadai da wannan aika-aika, inda ya ce kada al'umma su ɗauka haka koyarwar aikin soja take. Rahotanni sun bayyana cewa kakakin hukumar 'yan sanda DSP Dungus Abdulkarim a ranar Talata ya sanar da cewa jami'ansu sun cafke waɗanda ake zargin na da hannu a kisan malamin addinin na Islama a ranar 16 ga watan Agusta na wannan shekara ta 2022. Hukumar 'yan sandan jihar Jigawa ta yi nasarar kama wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne su biyu a yayin da suka tsira wato tseratar da wani ɗan shekaru 50 45 mai suna Muhammad Ismaila a ƙauyen Nisan Marke da ke ƙaramar hukumar Ringim ta jihar. Mai magana da yawun hukumar 'yan sandan jihar DSP Shisu Adam ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce sun yi nasarar kama mutanen ne bayan samun wani rahoto da ya ce an ga wani Muhammad Sama'ila na ƙauyen Madari da ke ƙaramar hukumar wato Warawa a jihar Kano kwance da sarƙarƙaƙi a jikin shi baya iya motsi. Shisu ya ce da samun wannan rahoto ne tawagar dakarun 'yan sanda na musamman ta tsunduma aiki ta hanyar isa gurin don kai mara lafiyar asibiti. Ya bayyana cewa wanda abin ya ritsa da shi ya sanar da su cewa an sato shi ne daga ƙauyen Madari da ke ƙaramar hukumar Warawa ta jihar Kano, inda aka kai shi sansanin makiyaya da ke Nisan Marke. Shisu ya ce jami'ansu da haɗin gwiwar 'yan banga sun yi nasarar mamaye mafakar masu garkuwa da mutanen, inda suka yi nasarar cafke mutum biyu daga cikinsu. Ya ƙara da cewa waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu na sace mutumin, inda kwamishinan 'yan sandan jihar CP Aliyu Sale Tafi da ya buƙaci al'umma su riƙa baiwa wato taimakawa 'yan sanda da muhimman bayanai don ci gaba da bankaɗo marasa kishin ƙasa. To a labarin ƙetare kuwa, ƙasar Pakistan ta yi kira ga ƙasashen duniya da su kai mata ɗauki sakamakon ambaliyar ruwa da ta yi wa ƙasar illa. Tuni dai Amurka, Birtaniya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka bayar da nasu tallafin. Sai dai akwai buƙatar ƙarin tallafi mai yawa kamar yadda wani ma'aikacin ofishin harkokin cikin gida na ƙasar ya sanar. Tun da farko dai Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya bayyana cewa bala'in da ake ciki a ƙasar ya wuce tunanin jama'a bayan mummunar ambaliyar ruwan da ta yi sanadin mutuwar kusan mutane 1,000. Shehbaz Sharif ya bayyana hakan ne a lardin Sindh, inda yankin na daga cikin wuraren da ambaliyar ta shafa. An yi kiyasin cewa an zabga ruwa kusan ninki takwas kan yadda ake samun ruwan sama a watan Agusta a lardin. Bayan kusan mutum 1,000 da suka mutu, akwai kuma dubban mutane da suka rasa mahallansu, inda miliyoyi kuma lamarin ya shafe su ta wani fannin. To Allah ya kyauta. A labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta doke Fulham da ci 2-1 a wasan mako na huɗu a gasar Premier ranar Asabar a Emirates. Ƙungiyoyin biyu sun je hutu ba tare da an ci ƙwallo ba, inda daga baya Fulham ta zira ɗaya a raga ta hannun Aleksandar Mitrovic, sakamakon da ya baiwa Fulham nasara a lokacin. To amma daga baya kyaftin ɗin Arsenal Martin Odegaard ya farke, sannan Gabriel Magalhaes ya ƙara ta biyu. Wasan na huɗu da Arsenal ko kuma wasa na huɗu da Arsenal ta yi nasara a jere kenan a kakar bana, inda take ci gaba da zama a mataki na ɗaya akan teburi da maki 12. Wannan shine wasa na 100 da Mikel Arteta ya ja ragama a Arsenal a Premier, inda ya yi wato nasara a 53 da can jaras a wasanni 16 da kuma shan kashi a wato wasanni 31, kamar yadda wani rahoton BBC ya bayyana. A wasannin da aka fafata a ranar Asabar dai a gasar ta Premier, Brighton ta doke Leeds da ci 1-0, inda Chelsea ta doke Leicester da ci 2 wato da 1. Sai Liverpool da ta lallasa Bournemouth da ci 9-0, yayin da Manchester City ta doke Crystal Palace da ci 4-2, bayan Manchester United ta jefa wa Southampton ƙwallo ɗaya mai ban haushi a cikin raga. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a nan birnin Jos, jihar Plateau a tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama, kamar yadda muka saba tunatar da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a shafinmu na wato shafukanmu na yanar gizo Da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyan da ya sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir, da kuma wanda ya tace labaran, Haruna Umar, ni Suleiman Hassan da na karanto nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.